'Yar karuwa, babi na 14. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sannan kuma ba ɓoye-ɓoye, za ta faɗa wa Mami gaskiya. Kada a cuci bawan Allah, ba ta son sa, ba ta ƙaunarsa. Ita da ta aure sa, ai ta gwammace ta auri ya Danish. In dai aurar da ita ake son yi, kawai a aura mata Danish. General kallon Bunait ya yi, don ya fahimci abin da ke zuciyarsa. Tunda an ce labarin zuciya a tambayi fuska. Amma sai ya ga Bunait ya sakar masa tsadaddan murmushinsa. Hamdala ya yi, don daman damuwansa kenan. Ya san Fadima ba ta da matsala. Kuma ko da ya juya gare ta, ita ma fuskanta normal ya kalle sa. Da suka haɗa ido ma, ƙasa ta yi da kanta. Alaman ta ji kunya. Sai kawai ya saki murmushi, sannan ya ce, "Ranka shi daɗe, sai ka wakilci amaryanka, ni kuma na wakilci yarona. A sa lokacin yau dai kamun mu koma." Mai martaba ya ce, "Ina ga a bari daga nan zuwa Juma'a zai fi, idan muna da tsawon rai da lafiya. Yau Talata ne, kaga kwana 2 ne kawai tsakani." General ba don ya so ba, ya amsa cikin biyayya. Ya ce, "To, Allah ya kai mu rai da lafiya." Nan taro ya watse, su Mami suka koma ciki. Wuni suka yi a masarautar, daga ranar kuma aka fara shirye-shiryen ɗaurin aure. Amma General da Fafi washe gari suka koma, sai ranar ɗaurin auren za su dawo. ACM Bunait kuma mai martaba ya hana sa tafiya, dole yana nan, sai Alhamis zai wuce Lagos, ranar Juma'an su dawo tare da su General. Adda Habiba da Umma Talatu yafan juna da Mami. Yanzu dole su amshi abin da yake dole. Don haka gyara yarinyarsu suke yi da kuma jikarsu. Kun san aikin hannun Sakkwatawa ba wasa. Idan suka yi wani abun sai namiji ya mance sunansa. Banafsha ganin Mami bata mata magana ba, sai ma wasu abubuwa da ake tultula mata, ake kuma tararta da su, kamar na lokacin auren Malam Abu, har ma sun fi su. Don haka da kanta ta je wajen Mami ta same ta da maganan. Banafsha ta ce, "Mami, magana nake so mu yi da ke." "Ayya, ina sauraron ki Banafsha, ya aka yi?" Faɗin Mami da ta tattara hankalinta gaba ɗaya ta mayar kan gudaliyan nata. Banafsha cinno baki ta yi, tare da yin raurau da idanunta ta ce, "Mami, ni fa Allah ba na son sa, bai da mutunci. Ki ce a fasa auren. Ni gwanda na auri ya Danish ma, akan na aure shi." Wani irin kallo Mami ta aika mata da shi, tare da faɗin, "Ke ɗin mutunci ne da ke? Ko an faɗa miki ban san rashin kunyan da kike masa ba ne? To ba wani auren da za a fasa. Ni na fi kowa farin ciki ma da wannan magana. Domin na san insha Allah watan shiryuwanki ne ya kama. Ɗan albarka zai gyara mini ke, ki daina wannan rashin jin. Da kike cewa kuma gwanda ki auri Danish akan ki aure sa. To za ki iya zuwa ki samu baban naku ke da shi. Ki faɗa masa ke ba kya son yayanki kuma yaronsa. Ina mai baki shawara ma, kada ki kuskura wannan shashancin maganan naki ya kai kunnen babanki. Idan ya ce ba ban yafe miki ba. Dan shi da yayi wa yaronsa tarbiyya, don ba wanda zai kalli fuskan Bunait ya ce bai amshi auren nan hannu bibbiyu ba. Don haka gwanda tun wuri ki saka wa zuciyanki soyayyansa, ki kuma dage ki san yadda ake kula da miji, a mallake zuciyarsa, ki zama tauraruwa a wajensa. Ta ya ce ko ba ki da abokiyar zama, matan waje ba za su burge sa ba. Idan ma kina da abokiyar zama, to ki zama sarauniya a wajensa. Ki mayar da hankalinki, ki nutsu Banafsha. Abinki ya fara isana. Yarinya shekaru 20 kike neman cikawa, amma har yanzu ba ki da wayo samsam, sai girman kai da girman jiki. To ki yi hankali tun wuri, idan ba haka ba kika tsaya shirme.
Tuni aka ƙwace miki miji, sai dai ki zama 'yar kallo. Yaro ga hankali, ga kyau, ga komai, masha Allah. Allah ya basa, ki gode wa Allah, domin ke ce aka taimaka da aka haɗa ki da shi. Mummuna da ke. Tashi ki ɓace mini a gani. Sannan ki bar ganin babanki kaman ba ruwansa. To mutum mara saurin fushi bai iya ɓacin rai ba. Kika yi ba daidai ba, tuni na saka shi a tura ki guard room, tunda dai kin san soja ne shi. Banafsha tura baki ta yi, ta tashi ta bar ɗakin gaba ɗaya, har da ƙwallonta, wai mami ta daina son ta yanzu. Ɗan mijinta take so yanzu. Banafsha, ashe gaskiya ACM fitsararriyan ce. Haka ta koma ɗakin da suke da Mama Hadiza da Majida. Mama Hadiza tana ganin yacce Banafsha ta shigo. Murmushi ta yi ta ce, "Magananniya, ke da waye kuma?" Banafsha zama ta yi tana kan tura baki ta ce, "Ni fa bana son auren nan, bai da kirki." Majida da ke kwance a gefe ta ce, "Tunda ba kya so, a bari mana Banafshati." Ba a yanzu. Mama Hadiza ɗan kallon su ta yi. Da yake ba ki da hankali, dole ki haka. Ɗan kike wa baƙin ciki. Ya kuma Fatima, na gano shiryenki. Yanzu baki san ita Hauwa'u ta zama dangin mijinki ba ne? Dangin miji ko ɗan goye goye ne ba a shaƙiyanci a gabansa. Yanzu sai su fara gwada miki halinsu. Kuma idan ba neman magana irin naki ba, ai wannan yaro bai da makusa ko kaɗan. Nan dan gani nake ma ya fi ki hankali nesa ba kusa ba. Don haka babu ruwan Hadiza a wannan magana. Majida miƙewa ta yi zaune ta ce, "Kaka Dije, yayana Bunaid shi ne mijin?" Mama Hadiza ta ce, "Idan baki da labari ma, to kin samu labarin yanzu. Da ɗumi-ɗuminta, ranar Juma'a za a ɗaura. Tun wuri ina faɗa miki, ki fara nuna mata halin dangin miji, ko za ta yi hankali." Kamun Mama Hadiza ta rufe baki, tuni Majida ta buga ihu ta yi sufa. Ta haye jikin Banafsha. "Wayyo Allah, daɗi kashe ni. Daman sai da na faɗa wa ya ACM ya aure ki idan kin zo. Amma ran nan ya kore ni, ashe ya ji shawara na. Wayyo ɗan uwa rabin jiki. Allah ya tabbatar da alkhairi. Zuwan farko ki santalo mini yara kyawawa kaman ku guda huɗu." Faɗin Majida da ta runguma Banafsha. Banafsha tura baki sai ta sake ta. Sannan ta yi murmushin yaƙe ta tafi wajen Adda Habiba, wacce daman ita ke tsuma Banafsha. Shiri ake babu kama hannun yaro. Banafsha kuwa ita a jikinta yanzu tana jin akwai error, domin idan ta zauna sai ta bar darshi a inda ta tashi. Ga ƙamshi ga ni'ima. Ko da General ya koma gida, faɗa wa Mamsi ya yi komai a taƙaice. Mamsi ta yi kuka na tausayin rayuwar da Mami ta fuskanta. Amma ta taya ta murna da komai ya wuce. Kuma ta yi haƙuri ta cinye ƙaddaranta. Sannan ta yi murna sosai fiye da tunanin da aka ce Banafsha 'yar General ce. Jiya ke ma General taho mata da ita. Amma ba komai, tun daga abin da ya fi komai daɗi. Bunai zai auro ta. Ai shi kenan. Kamar me tuni Mamsi ta fara shirye-shiryen kayan gyara amarya. Saboda gyara wa ɗanta matarsa sosai. Ko ba ma zai aura ba, wannan dole ne a kanta. Balle kuma Fatima ce. AC kuwa yana komawa ya wuce gidansa. Text ya tura wa Abid akan bikin ranar Friday. Venue da komai, sannan ya kashe wayansa. Baya da ɗan damuwa. Shi bai san shirin me ma zai yi ba. Shirin me ma zai yi ba. Ai da jan auren da aka yi zuwa Friday, da an ɗaura kawai a ranar komai ya wuce. 2 days kuma mai mutum zai yi? Kowane ɓangare fa shirye-shiryen biki ake yi ba kama hannun yaro. Kuma har yau ba labarin Mom. Fafi ya kira layukanta shiru. Don haka shirinsu kawai suke. Abinka da kuɗi suna magana. To komai da komai da ya kamata an yi su a kwanaki 2 tsakani. Lefe ne kawai ya yi cikas saboda 2 days ba zai isa Mamsi ta zaɓo komai ba. Ga kuma shirye-shirye na gida. Su Suhaila, su Ramla duk murna suke. Yayansu zai auri Banafsha. Ɗinkuna kuwa su ma sun sha shi. Janaral ya gwangwaje su. Hatta da kayan da ake kira da hana gori ya yi wa Banafsha. Kaya ya musu iri ɗaya da Bunait, kowa akwati guda-guda. Ranar Juma'a kuwa da wuri duk suka nufo Sokoto. Hatta da Abid da sauran abokanansu duk sun hallaro, har Dr. Arshan, amma dai babu ango tukunna. ACM Bunait ya haɗu ya gaji da haɗuwa. Kana ganinsa ka san auren ba na wasa ba ne. Banafsha ta shirya ko ba ta so shi yana yi. Da alama ba zai ci amanar sadaki ba. Shi ma ACM ko da ya iso, mamaki ya dinga yi na abokanansu da ya kalla, kuma ya san aikin Abid ne, don haka ma ya fitar da shi. Normal ne, ana idar da sallah aka fara ɗaura aurarraki, har aka zo na su Oga ACM. An ɗaura auren Bunait Mukhtar Sule and Fadima Sufyan Sule a kan sadaki ₦200,000. Auren da ya samu halartar dubban jama'a. Sosai ACM ya yi mamakin mutanen da yake gani, domin bai yi zaton Abid zai yi gayya har haka ba. Gaskiya ba shi da bakin gode wa Abid, duk da daman sun riga da sun zama ɗaya. Su Umaima ana gama komai a Abuja, aka haɗa result da komai. Har aka faɗi sakamako, sannan suka juyo cikin ɗimbin farin ciki, domin Adamawa su suka zo na ɗaya, kuma Banafsha ce ta laso musu. Malam Abu sai da ya yi kukan da bai yi ba da farko na rashin wannan babbar kyautar Allahn da ya yi. Dr. Arshan kuwa yana sane ya ɗaga wa Umaima ƙafa, domin ya riga da ya haɗu da yayanta, ya Faruk, tun da dama a asibiti guda suke. Ya masa bayanin musabaƙan da za su yi, kuma yana kallo a TV har suka kammala, aka faɗi result. Sosai ya taya su murna, kuma ya shirya zuwa wajenta daga zaran sun dawo. Sai dai abin da Umaima bata sani ba, tuni Dr. Arshan ya tura magabatansa wajen Abba. An ba su izinin neman ta. Jiran dawowanta kawai ake yi a fara shirye-shirye kuma. Su Umaima na dawowa, washe gari suka kai wa Umma Sabira ziyara. Sun samu ta rame ta ƙanjame, ta fice a hayyacinta. Idan ka ga Umma ba za ka ce ita ba ce. Umaima kuka ta dinga yi kamar ranta zai fice. Sai da ƙyar Ummu da Umma suka lallashe ta. Don su ma da akwai mai rarrashin nasu, to tabbas kukan za su yi. Don Umma ta yi laushi sosai, ta jima da yin nadama. Ba don ta shiga wannan hali ta yi nadama ba, sai dai tsoron haɗuwanta da Allah. Ga shi gidan yari, dama an ce da shi gidan gyaran halinka ne. Mutane da dama da ta haɗu da su, ganin rayuwansu, hakan ya ƙara mata tsoron Allah. Ga shi abin haushin ma, namijin da ta yi abin a kan shi, ko leƙo ta bai taɓa yi ba. Tana neman watanni kusan 4 zuwa 5 a kulle. Haka su Ummu suka yi sallama da Umma suka dawo cikin jimami. Umaima hawaye ya ƙi barin zuba a idanunta, musamman faɗa da nasihan da Umma ta mata. Duk kishin mata na hauka, baka isa ka hana abin da Allah ya halarta ba. Sannan aka yi wa Nana Aisha alaihi salam abokanan zama, balle kuma ke farar hula. Nana Aisha matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wacce da aka tambayi Annabi wa kake so, ya ce Aisha binti Abubakar. To kishiya ne ya halatta, kuma alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam ne maza ke samun wannan dama. Mun gode wa Allah ma da musulunci ya zo da kawo mana sauƙi, iya huɗu shikenan. Amma a jahiliya ai namiji na zama da mata sama da 20. Alhamdulillah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya mana gata, kuma ya yi wa mazan namu gata. Don haka mu rungumi haƙuri da salama a zuciyarmu, domin babu abin da ba zai wuce ba muddin aka yi haƙuri. Abba kuwa Shiryawa yayi ya tafi Cameroon. Tunda ya ga abin na Danish ba mai ƙarewa ba ne, gwanda ya je da kansa. Yana zuwa kuwa ya dinga yi wa Danish faɗa akan zaman da ya yi ya daina zuwa ko weekend. Abba ya nuna ɓacin ransa sosai, don kaman zai hana shi aiki a Cameroon ɗin ma gaba ɗaya, tunda baya je. Ko mahaifiyarsa da ke kulle baya zuwa duba ta, balle kuma su. Danish haƙuri ya dinga baiwa Abba sosai akan wannan weekend ɗin zai dawo insha Allah. Abba ya yi addu'an Allah ya yarda. Bai sanar da Danish fasa auren Banafsha da aka yi ba. Ya fi so idan ya dawo Mubin da kansa sai ya ji labari. Washe gari Abba ya tattara ya dawo. A ranan kuma da yake Laraba ne, Alhaji Muktar ya kira sa ya sanar da shi maganan auren Banafsha da za a yi a Sokoto. Abba ya ji ba daɗi sosai, tunda a karo na biyu ma an buge yaronsa. Wannan ya tabbata babu sa'a, kuma Banafsha ba rabansa ba ce. Don haka fatan alkhairi ya yi da kuma tabbatarwa da Alhaji insha Allah za su zo ɗaurin auren. Mami ma ta kira Ummu sun yi magana ta sanar mata. Farin ciki sosai Ummu ta yi, tana addu'a Allah ya sanya alkhairi, ya sa ɗakin ta ne sai mutuwa. Ko da Abba ya tunkari Ummu da magana, sai ya tarar da ita ma abin da za ta faɗa masa kenan. Sai abin ya ba su dariya duka. Suka ɗaya taya ɗan nasu Danish jimami. Sannan suka bi Banafsha da fatan alkhairi. Abba ya ce su shirya gobe Alhamis sai su wuce Sokoto ɗin. Da Umaima ta ji labari, ai kasa natsuwa ta yi don daɗi da farin ciki. Ita ba auren ne ke saka ta farin ciki ba, illa ganin masoyiyarta da za ta yi. Asali ma haushin auren take ji, tunda a karo na biyu yayanta Danish ya ƙara faɗuwa a wasan. Duk da dai shi ya yi wa kansa, kuma tana addu'a Allah ya sa wannan kam ya tabbata. Kada a yi wa masoyiyarta abin da ya faru a na Malam Abu, don sam babu daɗi. Banafsha ma ta yi tawakkali, da wata ce ba za ta jure har hakan ba. Abba sanyawa ya yi Ummu ta turo masa Umaima, sannan cikin natsuwa ya mata bayanin mutanen da suka zo neman aurenta, ya ba su izinin nemanta, amma maganan aure ana jiran ta dawo ne dama. Don haka an jima yaron zai zo idan sun daidaita, zuwa gobe kamun su wuce Sokoto zai kira ta ya ji amsarta. Umaima cikin kunya ta ce, "To Abba." Abba ya ce, "Allah ya miki albarka Ummul Kulsum. Tashi ki je ko, Allah ya sanya alkhairi, ya tabbatar da duk alkhairin da ke tsakaninku." Umaima a zuciya ta amsa da amin, ta tashi ta tafi. Ta faɗa duniyar tunanin Dr. Arshan. Yanzu idan wani ne daban, ya za ta yi? Ita har ga Allah ba ruwanta da dakta yana da mata, shi take so. Amma kuma bata isa ta ƙi yi wa mahaifinta biyayya ba. Addu'an alkhairi ita ɗin ma ta yi. Ta fara shirya kayanta na tafiya Sokoto, tana jiran zuwan baƙonta. Amma gefe guda na zuciyarta na mata babu daɗi sosai. Dr. Arshan zai ce ta yaudare sa. Ana sallan magarib sai ga kiran Abba ya turo a faɗa wa Umaima ta fito, baƙon nata ya iso. Haka Umaima ta shirya tsaf abinta. Ta fito ta nufi falon Abba, don a can aka sauƙi baƙon nata. Da sallama Umaima ta shiga falon kanta a ƙasa. Amma muryan wanda ta ji ya amsa mata sallama shi ya sanya ta ɗagowa. Kallon kallo suka fara a tsakaninta da Dr. Arshan. Har bata san lokacin da ta washe masa 32nta na haƙora ba, kuma ta kasa ƙarisawa ta zauna. Dr. Arshan tsadaddan murmushinsa ya sakar mata, tare da ɗaga gira guda ya ce, "Hajiyata, ko na iso na ƙariso da ke ne?" Ɗan hararansa Umaima ta yi tare da ƙarasawa. Ta samu kujeranta ta zauna abinta. Zuciyanta cike da farin ciki. Wato dakta ne har ya turo mutanensa. Lallai da gaske yake yi. In ta ita ne ma bata ƙi a ɗaura Juma'an jibi ba. Amma a zahiri a kan fiskarta ba za ka ga hakan ba. Don ma ɓata fuska ta yi.
Dr. Arshan kasa haƙuri yayi, ya taso ya dawo kujerar da take zaune, mai ɗauke da mutum biyu, ya zauna. Ai take Umaima ta sha jinin jikinta. To masu sauraro, bari mu dakata.